Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Kafe signboard ɗin Katsina babu ƙorafi ya bar baya da ƙura, inda mai girma gwamnan Katsina, wato Dikko Radda, ya fito ya nesanta kanshi da wannan signboard ɗin da aka kafe na cewar Katsina babu ƙorafi. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu. A yau muna ɗauke da rahoton bayani sanka-sanka daga ra'ayoyi mabambanta dangane da zuwan Bola Ahmed Tinubu garin Katsina, inda ya gudanar da buɗe wasu ayyuka guda biyu da mai girma gwamnan ya a garin na Katsina. Sannan ya tsaya ya halarci bikin 'yar gidan gwamnan da aka yi, wato Dikko Radda. Sai dai bayan shagalin babu wani abu da ake kokawa kan irin ganin wani signboard da aka buga domin shugaban ƙasar ya gani ya ji daɗi, shine da aka kafe Katsina babu ƙorafi. Inda gwamnan ya fito ya yi jawabi bayan mutane sun yi ca akan wannan signboard ɗin, inda ya ce a samsam bai da hannu akan wannan signboard ɗin, kuma bai san ma da shi ba. Amma batun cewa Katsina babu ƙorafi, wannan ba gaskiya ba ne, kuma bai kamata idan an ga wani abu ba a dinga yi mutane jam'u. Ga dai sautin ra'ayoyin mutane mabambanta game da nuna rashin jin daɗin su akan wannan signboard ɗin da aka kafe na cewar Katsina babu ƙorafi, da kuma jawabin gwamna da yake cewa a samsam bai san da signboard ɗin ba ma. Amma kafin nan, muna roƙon ku idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Katsina ya bar baya da ƙura, inda masu sharhi da malaman addini game da waɗansu daga cikin dattijan arewacin Najeriya suka fusata da wannan allo da aka kafe domin tarbar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a yayin ziyararsa ta makon da ya gabata. Waɗannan kalmomi na Katsina ba ƙorafi da aka kafe a wannan jiha da ta jima tana fama da matsalar tsaro sun sa waɗansu al'ummar jihar da ma makwabta tayar da jijiyoyin wuya, inda Sula Dudu, wani ɗan adawa a jihar Katsina, ke ganin wannan allon talla bai dace ba sam.
Duk mutumin da ke jihar Katsina ai ya san halin da ake ciki a satin da za su yi wannan program ɗin, da ranar da za su yi wannan program ɗin, da wani shekaran da za su yi wannan program ɗin. A Batsari, Safa na Ɗan Musa, Kankara, wasu yankunan babu wanda ya isa cikin gwamnatin ko tahiyar kwambar gwamnatin ta iya ziyartar wa'annan dazuzzukan ko wa'annan garuruwan. Kaga korafi kenan. Ai magana korafi, jihar Katsina kawai take da korafi. Garin da bamu da ruwan sha, duk inda zaka zagaya babu shi. Garin da duk inda ka zagaya babu wuta, mun zama kamar ƙauyawa a waɗannan yankunan da muke cikin wannan bala'i, cikin wannan masifa, wai su ne za su ce Katsina babu korafi? Shi shugaban ƙasar Najeriya ai ya san farfaganda ce aka yi mai, dodorido ce aka yi mai, ya san kwanta kwanta ce aka tsara mai. Abin da yasa na ce kwanta kwanta ce aka tsara mai, billboard ɗin da suka sanya a cikin jihar Katsina mai hoton Asiwaju Bola Tinubu bai kai yawan ƙuri'ar da suka bashi ba.
A yayin ziyarar shugaban ƙasar ta yini biyu, ya buɗe sabon titin da ya zagaye birnin Katsina na Eastern Bypass da kuma ƙaddamar da cibiyar harhaɗa kayan aikin gona na zamani ta Katsina Agricultural Mechanization Center da kuma halartar ɗaurin auren ɗiyar gwamna Dikko Radda. Sai dai a wani saƙon murya da ke yawo a kafafen sada zumunta da Abubakar Badaru Jikamshi, babban mataimaki ga gwamnan Radda kan kafafen yaɗa labarai, ya tabbatar da sahihancin sa ga DW Hausa. An jiyo Malam Dikko Umar Radda na barranta kansa da waɗannan allunan talla da ke cewa Katsina ba ƙorafi.
Maganar billboard da wani ya buga na cewa Katsina ba ƙorafi, ni a matsayina na gwamna ban ma san an buga shi ba, sai da na gani a social media nake tunanin ya aka buga shi, wa ya buga shi. Amma akwai kuskure dai idan aka riƙa jam'i ana zargin mutane akan abin da a zahirance mun tabbatar ba mu yi ba. Kuma shugabancin nan, in Allah ya ba mutum shi, kowa na iya yin kuskure, yana iya yin daidai. Muna fatan Allah ya ɗora mu bisa daidan, amma dai a wannan labarin da aka ba da ba haka yake ba.
Dr. Sama'ila Balarabe mai sharhi ne kan lamuran yau da kullum ya ce 'yan siyasa ne kawai suka yi kiɗan su suka kuma taka rawar kiɗan a daidai lokacin da aka ga waɗannan allunan talla yayin ziyarar shugaba Tinubu.
Kawai su 'yan siyasa ne suka yi wannan allo da nuna cewa suna goyon bayan gwamnati da ko kuma shugaban ƙasa ko gwamna, ba tunanin cewa suna magana ne da yawan al'umma ba. To amma kuma in za ka yi magana irin wannan ko za ka kawo zance irin wannan, ya kamata ka lura da al'umma, maslaha ta gaba ɗaya. Na so a ce ba haka aka yi wannan shi Katsina ba ƙorafi ba, ko kuma a ce an tuntuɓi masana ko kuma masu sharhi ko masu ilimi sosai wanda za su ba da shawarwari.
Abin da ake ganin ya dace wanda ba zai jawo cece-kuce ba.
Masana na ganin cewa dama a irin wannan lokaci ne da ake dab da buga kujen siyasa, ƙananan maganganu irin na siyasa ke bijirowa da zummar huce wani haushi na siyasa da watakila aka jima ana dakonsa a ka.
To wannan kenan, muna addu'ar Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya da jihohinmu lafiya, ya ba mu shugabanni masu tausayin mu. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.